Yanzu in ka ce ɗalibi, wani tsari ne aka bi matakai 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 domin samar da ilimi mai level kaza, kamar da ake da shi a makarantu, wanda duk sanda ka je kowane irin gaban malami ka je da wannan littafin zai fara maka, kaga ba mu da wannan
Da iyalan annabi.
Da kuma saurin kubcewa, abin da ake kira kubcewa, da mutum ya zo ya fara karatu ya yi hadisi uku huɗu, sai ka ji shi ya buɗe majalis.
Tasajjul.
Eh, yake cewa ta zabzaba qabla an yatahasrama. Man tazabzaba qabla an yatahasrama, shine Bakar Abu Zaid ya faɗi wannan hillati.
Ta manya da kankana.
Ko ina akwai tsari na girmamawa da mutuntawa da sanin suwaye a gaba, suwaye suke bin su, suwaye na ƙarshe, suwaye na farko, suwa suka daɗe suna yi, suwa suka biyo bayan su. To haka saka tsari kowa gani, haka alƙalai tsarin sun ka taho zaka ga tsarin su haka. Amma tsarin malamai ne ake ta ci barkatai. Mutum ya fara da'awa yau da wanda ya fara shekara 20 duk ɗaya ne. Wanda ya fi cajin kai ko ya fi caji ko ya fi tsula abubuwan maganganu masu cajin kai suke na zama malami.
Ku taho ya al'umma maza da mata, manya da kankana. Birni har karkara, ku zo fa ga haske ya bayyana. Domin wayar da kai ga duk musulmi, dama da hauni ga manuniya.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Manuniya, fitowa ta uku a zango na farko. Idan ba ku manta ba, shirin Manuniya shiri ne da ke nazari da tattauna batutuwan da suka shafi addini da rayuwa, kama daga ilimin addini, kasuwanci, fasahar zamani, siyasa, rayuwar auratayya da makamantansu, inda malamai da ƙwararru kan shigo domin fiɗa ta ilimi tare da warwarar matsaloli akan duk wani batu da ake tattaunawa a kai. A shirin da ya gabata, kun ji mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya faro batu akan ma'anar ilimi, darajar neman ilimi, sannan kuma ya shiga fagen fannoni da suke cikin ilimin addinin Musulunci. A wannan shiri, insha Allahu, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda zai ci gaba daga inda ya tsaya a wancan sati. Ni suna na Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, gabatarwa ce kuma kaɗaitawa, don Allah sai a biyo mu.
Ku taho ya al'umma maza.
Wannan shiri naku na Manuniya, Allah ya nuno mana alheri kuma Allah ya samu ba alheri. Abu ne da ya dace a ce
Karkara, ku zo fa ga
Manuniya a hakika madmunin ma'anarsa irshadi.
Kai ga duk musulmi.
Manuniya yana roƙo Allah ya ƙara ma shirin albarka, ya ƙara dafa muku, ya ƙara tallafa muku.
Hakika wannan shiri na Manuniya wanda su Malam Ammar Nuhu Ɓatagarawa da
Ya haska zukatan al'umma.
To, akramakallahu, akwai da yawa daga cikin ɗaliban ilimi wanda suke sha'awar su zama malamai, suna ƙasa a gwiwa wajen koyon shi wannan fanni ko kuma ilimummukan ulumul ala da ake cewa. Wani bayani za ka yi na zaburarwa da muhimmancin da shi ulumul ala ɗin ne yake da shi, musamman ga ɗaliban ilimin da suke so su ma su wayi gari sun zama malamai?
Shekul Islam a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim yana cewa koyon harshen Larabci wajibi ne, don ba za ka iya fahimtar addini ba sai da shi. Kaga nahau yana ciki, adab yana ciki, sarf yana ciki, balaga tana ciki, arud yana ciki. Duk waɗannan fannonin su ga abin da yasa ake koyon su dan a ƙware a cikin harshen Larabci. Shi kuma ƙwarewa a cikin harshen Larabcin nan shi zai sa in ka tsallaka cikin Alƙur'ani ka ji sauƙin fahimtar Alƙur'ani, ba za ka dinga yin fahimta gurguwa ba, ba za ka dinga yin fahimta mummuna ba. Tunda dama ko su'il ko qillatul ilmi ko qillatul fahmi ko su'ul qasdi, abin da ke lalata komai a duniya ƙarancin ilimi ko ƙarancin fahimta ko mummunan manufa. To kaga ashe mutumin da yake son ya karatu bai kuma ƙware sosai a cikin fanni, ya jiƙu sosai, ba jiƙuwa ta wasa ba, a cikin fannonin ilimin ala ba, to in ya je gaya rigima za a yi shi. In ya shiga Ƙur'ani zai ta yi wa ayoyi karan tsaye, zai ta yi wa hadisai karan tsaye. Kuma da yawa an samu akwai a ta'alu na Sheikh Bakar Abu Zaid, a ta'alu malanta ƙarya. Ka duba wannan littafi ka amsila da yawa akan waɗanda suka faɗa cikin tarkon Rashin ƙwarewarsa a waɗannan fannoni yasa da suka faɗa Qur'ani suka yi barna sosai a wajen tafsiransu, kuma suka saka son zuciya a cikin fahimtar Alƙur'ani, suka saka son zuciya a cikin tafsiri, suka saka son zuciya a cikin abin nan. Saboda me? Al'ilmu wal adalu wat taqwa. In mutum yana sai fahimci Alƙur'ani, sai ya sa al'ilmu, ya shiga da ilimi, wal adalu, ya shiga da adalci, wat taqwa, ya shiga da tsoron Allah. Amma ya shiga da jahal da zulm da hawa, zai fassara aya da jahilci, ko ya fassara ta da san rai, ya fassara ta daidai da ƙungiyarsa ko ra'ayinsa ko aƙidarsa, ko kuma ya fassara ta da hawa, san rai, buƙatarsa, ya ɗauko aya ya fassara ta akan yadda za ta biya masa buƙata, ko ya amfani da ayoyin Alkur'ani wajen biyan buƙatarsa ta siyasa ko ta kasuwanci ko ta sana'a ko ta mulki ko ta buƙatunsa. Kaga duk waɗannan abin da yake jawa jahalu da zulmu da hawa. In kaga Alkur'ani yana tafiya daidai, ana fassara shi daidai, to an samu ilmu da adalu da takawa.
Dole ne ɗaliban ilimi su dage a luga, mustalahul hadis, usulul fiqihi.
Dole ne ma wannan, ai ba zai ma yi ban dai so kake kai karatu, sai dai so kake kawai ka zama ka yi ibada. Wannan sai ka je darasin da ake na Bulugul Maram ka tare a nan, ko ka je inda ake risala, ko inda ake littattafai na fiqhu, furu'a, ka je karanta furu'a. Amma so kake ka zama malami, to kana buƙatan ka biyo ta layin da ake bi a zama malami, wanda kuma akwai littattafai da yawa. Daga ciki akwai Hilyatu Ɗalibul Ilm na Shabbakar Abu Zaid. Na littafi na ɗalibai wasiya da karanta shi, musamman ya yi ƙoƙarin rattaba matakai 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 da mutum zai bi, da kuma irin nuskoki na littattafai, da kuma shawarwari da Sheikh Abdulkarim Kudair ya bayar a cikin wasu ashirɗaɗinsa na yadda ɗalibin ilimi zai fara da siffofin da ya kamata su fito da su, da kuma irin su ta'alim. Duk da mutane suna ga ta'alim akwai yan kurakurai a ciki, amma waɗannan babuka nasa 11 da ya fasali 11 nan, in mutum ya tsaya karance su da kyau, zai amfana sosai ta ɓangaren himma da ƙwazo da maimaita karatu da abubuwan da suke sa majina, su sa kasala, su sa bacci. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bika amma jamu'i bi bayani zaka'un wa hirsun wasbarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa duli zamani. Ba za ka taɓa yin karatu ba, ko ba za ka taɓa fahimtar karatu ba, ba za kuma ka nuku a cikin karatu ba, sai dole ka biyo ta hanyar da ake bi a zama malami.
Akramakallahu, ban ji kun ambaci sira ba cikin kashe-kashe.
To sira ai fanni ne na yana cikin ilimin hadisi. Saboda da aka tashi ta'arifin hadisi an ce ma ruwiya ko ma sabata annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khulqi aw sira qabla al-ba'sati wa ba'da al-ba'sati. To an tashi ta'arifin ilimin hadisi akan saka abubuwa guda bakwai a ciki. Shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin qalahu, thabata qalahu, aw fi'lin fa'alahu, aw taqririn qarrarahu, aw sira, aw sifa khalqiyya, aw sifa khuluqiyya. Ma'ana abin da ake kira wato hadisi, abin da ilimin hadisi ya tattaro, ya tattaro maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina zaka san maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam? A cikin sirarsa ne. To da haka ilimin hadisi shashi ne na sira. Saboda za a ce wane ya zo yawa Annabi tambaya, kaga tarihi ne. Annabi ya ba da amsa kaza a lokaci kaza, kaga sira ne. To kaga ashe maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah, abubuwan da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, da kuma a rawaito sifofin Annabi na halitta, yaya Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sifofin Annabi na ɗabi'a, yaya ɗabi'a Annabi take da mu'amalarsa da halayensa, da kuma sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sirar Annabi kafin aiko shekara 40 da bayan aiko shekara 23. To kaga sira tana cikin wato shashi ne na fannin ilimin hadisi. Yasa zaka ga baka raba sira da wannan. To amma sira an ware ta, ta zama fanni mai zaman kanta, saboda kamar karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ware hukunce hukunce hadisan, hukunce hukunce kuma aka ware su kamar yadda muka bayani, aka ware babuka. Kamar Bukhari yana da babi sama da 50 ko littafi sama da 50 a cikin Sahih Bukhari. Aka ce kitabul wahayi, kitabul iman, kitabul ka gani ilimi, kitabu kaza, har ya kare da kitabul tauhid. Ka gani babuka sama da 50 ko littattafai 50 Imamul Bukhari ya kawo a cikin littafin Sahih Bukhari. Ka gani, to kaga wannan duka hadisai ne aka ta kafa hujja da su da kissoshi da labarai, kitabul wahayi, kitabul iman, kitabul ilmi, har ta tafiya ta tafiya har ya kare da kitabul tauhid. Ya fara da wahayi, ya kare da tauhidi.
Haka nan kuma akwai waɗanda suka wallafa, suka ware sira, suka yi mata talifi, wanda kuma ɗalibin ilimi wanda zai karatun sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai shi ma matakai da zai bi. Kowane fanni in zaka bi, akwai matakan da zaka bi. A fannin sira, in mutum zai karatun sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga littattafan da zai fara karantawa matakin farko. In mutum zai mustalahul hadisi, ga littattafan da zai fara. In mutum zai karanta fiqh ko usulul fiqh, ga littattafan da zai fara. In zai adab, ga littattafan da zai fara. In zai nahwu, ga littattafan da zai fara. Wannan tartibi ne na kowane fanni.
Bayan ƙarshe kusan, wane shawarwari malam zai bayar a dunkule ga ɗaliban ilimin Najeriya da ma malaman gaba ɗaya? Wasiya da malam zai yi gare su.
To, na farko dai dama manhajiya fi ɗalibul ilm. Duk kowa yana ba da wannan shawara cewa neman ilimi ya zama yana da manhajiya, ma'ana yana da tsari. Yanzu ka je ƙasashe da dama za ka ga akwai majalisar takawinul ulama, akwai majalisar takawinul du'at, akwai takawinul a'imma. Yanzu in ka ce ɗalibi wani tsari ne aka bi matakai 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 domin samar da ilimi mai level kaza, kamar da ake da shi a makarantu, wanda duk sanda ka je kowane irin gaban malami ka je, da wannan littafin zai fara maka. Kaga ba mu da wannan manhajiya. Da can a baya a majalisun mu na majalisun ahli sunna, abin nan, ta'awun, majalisun ta'awun, an kafa wata lajana iniya wacce za ta kawo manhajiya wajen koyarwa. Yanzu ga kowa ta ci barkatai a majalisoci, wani ya fara da Bulugu Maram, wani ya fara da Kitabu Tauhid, wani ya fara da kaza. Kowa majalisinsa abin da ya ga dama yake sa, ko abin da ya gane, ko abin da ya iya, ko abin da yake jin zai fi masa sauƙin koyawa ɗalibai, shi yake sawa. Amma ba tsari aka yi cewa duk inda za a buɗe sabon majalisi, in na mata ne a fara musu da kaza, in na maza ne a fara da kaza, in na ɗalibai ne a fara da kaza, in na kaza ne a fara da kaza. Ba a yi wannan tsarin ba. Wanda kuma wannan tsarin yanzu da na zauna da malamai da yawa, na fara tallata musu wannan tsarin na cewa ya kamata mu fitar da manhajiya. Kuma akwai wasu littattafai da aka fitar guda kusan 15 a cikin almustawal awwal. Akwai al-usul salasa, akwai nawaqidul islam, akwai al-usul salasa, akwai al-qawaidul arba, akwai arba'una hadith, wanda ya kamata a ce ɗalibi ya fara. Waɗannan littattafan suna nan ana samun su, guda huɗu ne. Na ɗaya yana ɗauke da littattafai guda huɗu, na biyu yana ɗauke da littattafai guda huɗu, na biyar yana littattafai, har zuwa mutum ya gama wannan. Sannan akwai mustawa sani kuma, mustawa ta biyu, akwai mustawa ta uku, akwai mustawa ta huɗu, har ya kai mutum ya zama ya tafi cikin su Ɗabari, su Ibn Kasir. Asira ma haka aka ɗauko, aka ɗauko, har mutum ya zo Bidayatul Mujtahid, a gan shi Bidaya wa Nihaya. Fiqh kuma ya tafi Bidayatul Mujtahid. Kafin yanzu wannan Ibn Kasir a shi mujalladi 20 ne, tarihi ne kuma iya na shekara 600 ne zuwa 700. A gani? To, in mutum yana so ya sira, zai tafi wannan. A ga wannan Umdatul Qari ne, wannan Musnad ne na Imam Ahmad, Kitabul Musnad, wannan Fathul Bari ne, wannan Bazilul Majhud ne, wannan Sharh Ibn Battal ne na Sahih Bukhari, wannan Shu'abul Iman ne na wancan, Jami'ul Usul ne fi Ahadith Rasul na Ibn Kasir. A gani? Wancan tafsirin Tabari ne. A gani? Wancan Majmu'u Zawaid ne. Ba'ul Fawaid. Wannan Majmu'ul Fatawa ne na Ibn Taymiyyah, shi na mujalladi 37. To kawai mutum ya shiga, kawai shiga ya yi kawai, amma ya faro da waɗanda za su haska masa yadda zai gane waɗancan waɗannan da zai zo ya tarar da su. To da haka kaga abin wannan manhajiya cikin neman ilimi, a tsara, a fitar da wata takarda ƙarƙashin ƙungiyoyinmu na addini na Ahlus Sunna, a rarraba wa kowane majalisi da kowane guri, duk inda za a fara sa karatu, fara da littafi. Ba kowa yanzu wasu tafi mara aiki sani ba taɓa jin masu sunansu. Sai ka ji mutum ya sa littafi a majalisi, ka rasa waye mu'allafin, mu'allif da mu'allaf ɗin da littafin da wanda ya wallafa ta ba wanda ka sani. Ta yawa ma wanda ba a yarda da aƙidar su ba ne, ko ake tsoron sun saka wasu bidiyoyi a cikin littafansu waɗanda za a iya ɗaukan bidiyoyin idan ana mu'amala da littattafan. Kaga ya kamata a ce mu san littattafan malaman da ya kamata a dinga koyawa a majalisosinmu. Zama duk sanda ka buɗe majalisi, ga takarda an baka a rubuce, so ake ka sauke kaza, ka sauke kaza, ka sauke kaza, ka sauke haka, kai ɗalibai zuwa guri kaza. Amma ba ba kowa dama. Shi yasa yadda aka hautsina karatun, haka ma aka hautsina tunanin masu jin karatun. Ka gani, wani ana ce ana ta koya masa aƙida, wani ana ce ana ta koya masa hadisi, wancan ana, amma da manhajiya ce, kai ma ka san ba za ka tsallaka ka littafi kaza ba sai ka iya kaza.
Wannan shine aka rasa kuma wanda nake gani ya kamata a gyara. Sannan mu'amala ta zamantakewa ta girmamawa da mutuntawa da sanin ƙa'idodi na ilimi tsakanin ɗaliban ilimi da malamai. Wannan shi ma yana cikin abin da ya kamata a ce a gyara a Najeriya. Kaga ko ina akwai tsari na girmamawa da mutuntawa da sanin suwaye a gaba, suwaye suke bin su, suwaye na ƙarshe, suwaye na farko, suwa suka daɗe suna yi, suwa suka biyo bayan su. Zaka kowanne ko a soja a rankin zaka ga akwai tsohon soja, akwai soja mai mara ma igiya kowace iri, da mai igiya ɗaya da mai biyu da mai uku. In suka zo zaka ga cewa tsarin su ya bambanta. In ka shiga police haka ne, in ka shiga lauyoyi to haka saka tsari kowa gani, haka alƙalai tsarin sun ka taho zaka ga tsarin su haka. Amma tsarin malamai ne ake ta ci barkatai. Mutum ya fara da'awa yau da wanda ya fara shekara 20 duk ɗaya ne. Wanda ya fi cajin kai ko ya fi caji ko ya fi tsula abubuwan maganganu masu cajin kai suke na zama malami. To wannan shine. Da kuma saurin kubcewa, abin da ake kira kubcewa. Da mutum ya zo ya fara karatu ya yi hadisi uku huɗu sai ka ji shi ya buɗe majalisa.
Tasajjur.
Eh, yake cewa ta zabzaba qabla an yatahasrama.
Na'am.
Man tazabzaba qabla an yatahasrama. Shine Bakar Abu Zaid ya faɗi wannan hilatul ɗalibi. Wato ya rima kafin ya nuna. Akwai cin burburi da ake cewa zaka ga wani irin abu sai ga kamar ya nuna.
Na'am.
Ake kiransa. Zaka ga abu kamar ya nuna amma bai nuna ba.
Eh, tabbas.
To irin wannan shine ma.
Ku taho ya al'umma maza.
Wannan shiri naku na Manuniya, Allah ya nuno mana alheri kuma Allah ya samu ba alheri. Abu ne da ya dace a ce
Karkara ku zo fa ga
Manuniya. A hakika madmunin ma'anarsa irshadi
ga duk musulmi.
Manuniya yana roƙo Allah ya ƙara ma shirin albarka, ya ƙara dafa muku, ya ƙara tallafa muku.
Hakika wannan shiri na Manuniya wanda su Malam Ammar Nuhu Ɓatagarawa da
Ya haska zukatan al'umma.
To laifin daɗi ƙarewa. Muna godiya ga malam da ya samu damar amsa wannan gayyata tamu da kuma lokacin da ya bayar wajen su kwano bayanai na ilimi da zai amfani ɗaliban ilimi da kuma gama gari. Muna addu'a ga malam, Allah ya saka masa da alkhairi. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, dududu a nan za mu ɗiga aya a wannan shiri fitowa ta uku zango na farko na Manuniya. A madadin dukkan wanda suka yi tiritiri wajen ganin shirin ya zo gare ku, musamman ma ɗan uwa Abdullahi ɗan Hausa kyamaraman da 'yan uwa na fili da na ɓoye da suke ta ƙoƙari wajen ganin shirin ya tabbata. Ni da na shirya kuma na gabatar, Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Himma al'umma, dukan mu ɗunguma ga manyan maluma da ƙwararrun can sama, lakcar su mukan dama don samun tarbiya.